Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
A nan jihar ne aka samu wata mata wanda na san cewa labarinta ya karaɗe social media, wanda saboda babu, da ita da yaranta guda shida, mijin bai da ma lafiya, inda suke zaune ba ma gida ba ne cikakken, kango ne, sai sun zo sun harhaɗa leda da kashin dabbobi har da kashin mutane a matsayin taki su ƙuna, sannan su siyar ₦800 wani lokaci ko 1000. A jiya a siyo ɗanyen dankali, ganyen dankali, wannan ganyen wani lokaci a tafasa shi a haka a ci, wani lokaci bai ma samun tafashen, haka za a tsinke shi ɗanyensa a ci. Amma lokacin da 'yan jarida suka je suna fira da ita, ba ku ji a cikin zantukanta ba akwai alamar kai ƙarar Allah akan halin da take ciki.
Masu saurare, sai ku gyara zama tare kuma da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji wannan labari na wannan wato dai baiwar Allah ita da 'ya'yanta, yadda fa suke shan wahala a duniya. Masu saurare, amma fa kai tsaye kafin mu kawo muku wannan bidiyo har ƙarshe, za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai samar kuma barka duk mana subscribe tare da danna wani alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. Dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, yanzu dai bara mu san muku wannan bidiyo har ƙarshe domin masu saurare ku kalla ku ga yadda wato dai ake shan wahala a Najeriya. Yadda masu saurare wata mata baiwar Allah ita da 'ya'yanta suke wato dai fa yin wata kalar rayuwa. Masu saurare, yanzu dai ba mu san muku wannan bidiyo ku ga abin da ke wakana a cikin wannan iyali.
A nan jihar ne aka samu wata mata wanda na san cewa labarinta ya karaɗe social media, wanda saboda babu, da ita da yaranta guda shida, mijin bai da ma lafiya, inda suke zaune ba ma gida ba ne cikakken, kango ne, sai sun zo sun harhaɗa leda da kashin dabbobi har da kashin mutane a matsayin taki su ƙuna, sannan su siyar ₦800 wani lokaci ko 1000. A jiya a siyo ɗanyen dankali, ganyen dankali, wannan ganyen wani lokaci a tafasa shi a haka a ci, wani lokaci bai ma samun tafashen, haka za a tsinke shi ɗanyensa a ci. Amma lokacin da 'yan jarida suka je suna fira da ita, ba ku ji a cikin zantukanta ba akwai alamar kai ƙarar Allah akan halin da take ciki. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta nuna cewa jarraba ce daga gurin Allah, kuma suna gode ma Allah akan halin da suka samu kansu. Amma wasu in suka samu kansu cikin matsala fa, sai ka gane a lafuzinsa har Allah ma kai mai farmaki suke. Dan mai Allah subhanahu wata'ala zai zo ya bar su haka, ya wulaƙanta su, ya musu haka? Kalma ɗaya biyu in ta faɗa, duk wanda ya saurari jawabanta, ‘ya'ya ba su da lafiya, miji bai da cikakkiyar lafiya, ga abincin da za a ci babu, ga yanayi na rayuwa, gidan da za a zauna ma babu, amma alfas ɗinta a lokacin da ake cikin jarabawa babu wani abu da ke nuna cewa ta saki hanya ko tana kai ƙarar Allah akan wasu mutane ko Allah ya musu abin da ba daidai ba. Kalma ɗaya biyu in ta faɗa za ta ce alhamdulillah, ta san Allah ne ya jarrabe su da wannan yanayi kaza kaza kaza. Lala da ta yi haƙuri, duk wanda suke bibiya daga baya Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ita daga cikin jaraba ko bai fitar da ita ba? Ya fitar da ita.
Ga dai masu saurare, to duka dukan nan mu kawo ƙarshen labaran namu ne yanzu. Masu saurare dai kun ji kalar yadda ake wato dai fuskantar rayuwa a Najeriya. To Allah ya kawo ɗauki. Masu saurare, mu huta lafiya.